Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko akan komai da kowa da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa S Samuel Lesson Kauru domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa domin ƙara farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. A yau ga mu mun sake haɗuwa a wannan aji na koyon karatun Hausa a sawwaƙe, aji na ɗaya, darasi na uku. To yau za mu ci gaba insha Allah. A wancan darasi, in ba a manta ba, mun yi a layi uku, wato a harfan Hausan da muke yi, ha, hi, ho, hu, he, ai. Mun yi fafi, daɗi, dodu de, fafi, fo, fu, da gagi, gogugi. To yau za mu ci gaba da wasu ainihin haruffan Hausan kamar yadda na riga na yi bayani a wancan darasi. To yanzu idan mai sauraro yana ci gaba da bibiya, insha Allahu karim, in dai har baka iya karatun Hausa ba, ko ka iya karatun Qur'ani, ko ka iya Larabci ne baka iya karatun Hausa ba, to insha Allahu ka bi wannan tasha mai albarka, in Allah ya sa da zaka iya. Kuma da sannu in Allah ya sa da za a kai matsayin da in ka haddace waɗannan abubuwa, za mu kai matsayin da za a koyi yadda ake gina kalmomi a wannan da wannan harafofin Hausa ɗin, in Allah ya so yadda. So da haka yanzu ga mu a ainihin wani layi, wato wani wasu haruffan Hausan. Kamar yadda muka tsaya a ga, yanzu za mu tashi a wannan layin. Idan mai sauraro bai manta ba, wannan harafin ita kaɗai za ta baka sauti. To idan ta baka, ana sa mata wasalin a, za ta zama ha, ha, hi, ho, hu, he. Mai sauraron in bai manta ba dai, zan sake mashi bayani. To wannan ita kaɗai ɗin nan ana sa mata wasalin a, za ta baka ha. Ana sa mata wasalin i, za ta baka hi. A sa mata wasalin o, za ta baka ho. Haka a sa mata wasalin u, za ta baka hu. Sai wannan ta baka he. So da haka zan sake maimaitawa: ha, hi, ho, hu, he. Ha, hi, ho, hu, he. To wannan kenan, da fata an gane wannan ainihin a harafin Hausan da kyau. To idan mai sauraro ya iya karatun Ƙur'ani kuma, ko ya iya karatun Larabci, to idan na mishi haka zai saurin ganewa da kyau. Wannan ita ce ha'un. To zarar ka kalla ha'un bilfata sai ka ce, ah, to ai wannan shine layin ha kenan. Shikenan, direct wannan zai tuna maka cewa kamar ni ne ma na maka bayani, wakili na kenan. Sai dai ta zama kana cewa ha, ha'un bilfata za ta zama ha. Shikenan, sai ka ce, ah, ga ma layin ha, hi, ho, hu, he. To in Allah ya so da sai ka ji ka fahimta, samu fahimta cikin sauƙi. To sai mu je layin harafi na gaba. Wannan ita ce babban wannan wasalin ji, ji, ji. A sa mata wasalin a, ta zama ja. Ƙaramin bakinta shi ita za mata ɗigo a ƙasa. Ji. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, mai koyo kalla da kyau, zai ga wannan a matsayin ita kanta ita kaɗai ana ce mata ji, ji. So da haka ji idan aka sa mata wasalin a, za ta baka ja. Ji a sa mata wasalin i, za ta baka ji. Ji a sa mata wasalin o, za ta baka jo. Ji a sa mata wasalin u, za ta baka ju. Kuna da ji da sautin wasalan suke ɓullowa a cikinsu. Ji a sa mata wasalin a, za ta baka je. So da haka idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga abu ne mai sauƙi. Inda ya kalla da kyau ya natsu, zai ga irin yadda sautin harafin da sautin wasalin suna tafiya tare. To shi ne yasa muke kiransu gaba ɗaya haka haruffan Hausa, haruffan Hausa. So da haka ja, ji, jo, ju, je. Ja, ji, jo, ju, je. Ja, ji, jo, ju, je. To mun gama da wannan. Sai idan mai koyo kuma, ga wanda ba su iya karatun Ƙur'ani ko karatun Larabci, ba su iya karatun Hausa ba, to ga wani wasu harufan, ga wani harafin shi ma zai nuna muku yadda abin yake.
Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga jimin ne wannan. To zaran ka kalla jimin, sai ka ce ah, shi kanshi zai tunda sanar da kai cewa wannan shine layin ja, tunda kana cewa jimin bilfata za ta baka ja, to shine za mu sami ja, ji, jo, ju, je. Ja, ji, jo, ju, je. Da fata an gane wannan harufan Hausan. Sai darasi ai sai layi na gaba. Wannan harafin ita kaɗai ana sa mata wasalin a, za ta ba mu ka. Ana sa mata wasalin i, za ta ba mu ki. Idan mun sa mata wasalin o, za ta ba mu ko. Idan mun sa mata wasalin u, za ta ba mu ku. Idan mun sa mata wasalin e, za ta ba mu ke. To idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda abin yake. To sautin ta kenan. Ka, ki, ko, ku, ke. Ka, ki, ko, ku, ke. Idan ka iya karatun Arabi baka gane ba, to ga wannan zai saka a hanya. Ko dai maka ma haka kai tsaye. Kafin bilfata ka, to shine za ta ba layin ta kenan wannan. Muna da layin ka ɗin mu kenan nan. Kafin bata ka, da zarar ka kalli nan, to nan zai sanar da kai, wannan zai sanar da kai sunan abin da ya kamata ka karanta. Ka, ki, ko, ku, ke. Ka, ki, ko, ku, ke. Ga dai harafi wanda zai saka a hanya. Kafin. Kafin bilfata ka. To muna da ka, ki, ko, ku, ke. Kamar da na riga na karanta, yanzu zan yi bayani, a zan sake ainihin karantawa da ɗan bayani gwargwado domin mai koyo ya sake fahimta. Kar mu manta dai muna ajin koyon karatun Hausa a sauwaƙe, darasi na ɗaya, a aji na ɗaya, darasi na uku. Kuma kamar yadda na sa a nan, na yi bayani domin mai koyo ya gane cikin sauƙi. Muna da sautin ta kenan, muka sami a sa mata wasalin a ta zama ha. To muna da layin ha, hi, ho, hu, he. Bari in ƙara maimaitawa. Ha, hi, ho, hu, he. Idan ka iya karatun Ƙur'ani ko karatun Larabci baka iya ba, to ga wannan harafin zai riƙa tuna maka cewa fa layin ha ne wannan. Shi yasa zaka ga muna da ha, hi, ho, hu, he. Tunda da zarar ce ha'un bilfata za ta baka ha. To sai nan muka zo layin wannan harafin Hausan. Muna da ji, ji, a sa mata a ta zama ja, ja, ji, jo, ju, je. Ja, ji, jo, ju, je. Mai sauraro in bai manta ba, gashi na sa mishi wannan harafin Arabi. Da zarar ya kalla da kyau zai gane cewa ainihin jimin bilfata ja a karatun Larabci. To tunda jimin bilfata ja, to ga layin ta nan. Kana bi za ka gane cewa nan shine ja, ji, jo, ju, je. Bari in ƙara maimaita. Ja, ji, jo, ju, je. Sai muka dawo harafi na gaba. Nan kafin ne, in mai sauraro yana kallo da kyau. Kafin bilfata za ta ba mu ka. So da haka idan ka iya karatun Larabci, abu ne mai sauƙi ka karanta. K, Musa mata a ta zama ka. So kaga muna da ka, ki, ko, ku, ke. Ka, ki, ko, ku, ke. So da haka a yanzu a wannan a takaitaccen wannan layuka guda uku, saboda ina bi a hankali ne saboda masu koyo su yi ta maimaitawa, kada su ji shiru su ga cewa ba a ɗora masu darasin nan da wuri ba, ba don komai ba ana so ku yi amfani da wannan dama mutum ya yi ta maimaitawa, ya ta maimaitawa har ya gane su, ya haddace su, har ya dinga koyar rubuta a littafin shi cikin sauƙi, zai dinga gane irin yadda abin yake. Maimaitawa da nake amfanin shi shine domin mai koyo ya dinga bi na, shi ma yana karantawa har shi ma ya fahimci, ya ji kamar ma muna tare da shi. So da haka da fatan wannan darasi ya ƙayatar da ku, Allah kuma ya sanya mishi albarka. Da fatan ainihin za a ci gaba da bibiya ta inda har a zo wata rana mu kai wurin da za mu iya gina kalmomi ainihin da wayannan harafofin Hausan cikin sauƙi in Allah ya so yarda. Haddace su shine zai baka dama Ka iya karatun Hausanka cikin sauƙi. Da fatan Allah ya sa ma wannan darasi albarka, Allah kuma ya haɗa mu a darasi na gaba. Idan kai bako ne dai, a kullum muna ainihin roƙon kai mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kuma ka danna all domin ganin dukkan darussan da muka ɗora ƙayatattu domin ci gaban ainihin harkan bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai da bibiyar da ake mana.